Alaikum. ‘Yan uwana ɗalibai, barkanmu da yammaci, barkanmu da sake saduwa a wannan sabon shirin da muka fara gabatarwa a wannan mako. Kamar yadda muka sha faɗa muku a baya cewa duk ƙarshen sati za mu dinga gabatar da shiri akan karatun biology cikin harshen Hausa. To, da yardar Allah, wannan shirin zai dinga zo muku a kowane ƙarshen mako. Wannan shine mako na farko da za mu fara. Sannan sunana Abdulrahim Suleiman Goron Dutse, ɗalibi a fannin karatun ilimin biology da ke Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke birnin jihar Kano. Kamar yadda kuka sani, ilimin biology da za mu yi magana a kansa, za mu duba abubuwan da ya ƙunsa da kuma abubuwa masu mahimmanci da suka shafe shi. Amma kafin mu je ga nan, za mu duba mu ga shi ilimin biology a wane sashi yake a fagen ilimi. Ilimin biology, ɗaliban da suke karatun science suna yin sa, haka ma ɗaliban da suke karatun da ba science ba suna yin sa a matakin secondary school. To, amma kuma karatun na masu ilimi ne ta ɓangaren kiwon lafiya. Kafin mu fara magana akan biology, tunda mun ce shi ilimin biology ilimi ne na 'yan kimiyya, wato ilimin science, za mu duba mu ga shi ilimin science ɗin menene shi, sannan kuma menene alaƙar ilimin science da kuma ilimin biology. Na farko, kamar yadda masana suka bayyana, kalmar science ko kuma ilimin science ana ce masa karatu ne akan natural things. Wato shi ilimin science ilimi ne da yake magana akan natural things, wato abubuwan da Allah Ubangiji shi ne ya halicce su, ba ɗan adam ne ya yi su ba. Misali, idan aka ce abubuwa daga Allah suke, za mu ga abubuwan nan kala biyu ne wanda Allah ya halitta a doron ƙasa. Na farko, akwai abin da muke kiransa da suna living things. Na biyu kuma akwai non-living things. Su waɗannan living things ɗin sun ƙunshi abubuwa masu rai ko kuma abubuwa masu motsi. Su kuma non-living things sun ƙunshi abubuwa marasa rai kamar ruwa, kamar iska, kamar dutse. To, sai mu ga shi kuma ilimin biology menene shi? Ilimin biology ya zama wani reshe ne ko kuma branches ne na ilimin science wanda yake magana akan abubuwa masu rai. Amma kafin mu je ga nan, za mu duba mu ga ita kanta kalmar ilimin biology ɗin a ina aka samo ta. Domin ita kalmar biology ba kalmar Turanci ba ce ba, kalma ce ta mutanen ƙasar Girka, wato ƙasar Greece da ke nahiyar Turai. Wannan ƙasar tana da tsohon tarihi a ɓangaren ilimi, ilimin kimiyya ne da kuma ilimin kiɗe-kiɗe na zamani. Wannan ƙasar tana da ƙarfin mulki a wancan zamanin, ta haɗa mashahuran malamai a duniya wanda kusan kowa ma ya san su in dai mutum yana karatu a ɓangaren ilimi na zamani. To, yawancin kalmomin da muke amfani da su a cikin biology, yaren mutanen wannan ƙasar ne da shi suke amfani. Shi yasa idan muka ɗauko kalma, sai mun duba menene ma'anarta a yaren mutanen Greece tukunna, yadda zai daidai da harshenmu. Kalmar ilimin biology ko kuma kalmar bio a yaren mutanen Greece tana nufin life, kalmar kuma logos tana nufin study. To, za mu ga a taƙaice kenan ita kalmar biology ta ƙunshi karatu akan rayuwa. To, su waye suke yin rayuwa? Abu biyu ne suke rayuwa a doron ƙasa. Na farko akwai plant, akwai kuma animal. Tunda biology yana magana akan life, su waye suke rayuwa? Akwai plant.
Tsirrai, akwai kuma animal, wato dabbobi. Idan muka ce animal a ilimin science ko a ilimin biology, ana nufin duk wata dabba, ta kasance mutum ne, tsuntsu ne, tsutsa ce, ƙwaro ne, dabbobin daji ne, wannan abu yana ƙarƙashin ilimin ko sorry, wannan abu yana ƙarƙashin sunan animal. Shi kuma tsirrai, duk wata shuka da take fitowa a doron ƙasa, babba ce ko ƙarama ce, tana ɓangaren plant kenan, ko kuma mu ce mata tsirrai. Don haka a taƙaice, idan muka kalli ilimin biology, za mu ga reshe ne ko kuma wani yanki ne na ilimin science. Tunda an ce shi ilimin science yana magana ne akan natural things, shi kuma biology yana magana akan abu mai rai. Abu mai rai guda biyu ne: akwai plant, tsirrai, sannan kuma akwai animal, wato dabbobi kenan. To a taƙaice wannan shine ma'anar kalmar biology. Sai mu tafi kuma abu na gaba, shine biology gida nawa ya kasu? Mafi akasari masana biology sun ba da branches na biology guda biyu. Akwai rassa guda biyu na biology. Na farko akwai botany, na biyu kuma akwai zoology. Duk abin da mutum zai karanta a cikin ilimin biology yana ƙarƙashin waɗannan abubuwan guda biyu. Ɓangaren botany shine ɓangaren tsirrai ko kuma plants. Ɓangaren zoology shi kuma shine ɓangaren dabbobi ko kuma ɓangaren animals. To ya danganta da mai mutum zai karanta. Sannan duba da wannan branch ɗin na biology, daga jikinsu an ƙara samo wasu branches na biology daga cikin waɗannan, kamar misali ecology. Ecology shi ma branch ne na biology wanda yake magana akan muhalli ko kuma gurin zama wanda abubuwa masu rai suke rayuwa a gurin. Gurin zaman zai iya kasancewa doron ƙasa ne ko kuma cikin ruwa ne. Sannan kuma a cikin ilimin ecology za mu iya gano dangantaka ko kuma alaƙa da ke tsakanin mutum da dabbobin da ke tare da su, ko ƙwari, ko kuma wasu halittun Ubangiji wanda ba su da rai, wanda kuma dole sai da su zai iya rayuwa, kamar iska, kamar ruwa, kamar doron ƙasa. Ɗan adam ba zai rayu ba iska ba, ɗan adam ba zai rayu ba ruwa ba, haka ɗan adam ba zai rayu babu ƙasa ba. Domin amfanin ƙasa shine samar masa da shuka wanda zai samar da abincin da zai ci a tare da shi. Sannan kuma akwai wani irin yanayi, kamar yanayin sanyi ko yanayin zafi ko damuna, wanda yake da alaƙa da rayuwar ɗan adam. Shin an same shi a muhallin zamansa ko ba a samu ba? To ilimin ecology ya ƙunshi waɗannan abubuwan da muka lissafa. Sai branch na biyu na biology, na gaba kai, akwai morphology. Shi kuma morphology, idan muka dawo muka yi duba ga halitta, ya kasance plant ne ɓangaren tsirrai, ko kuma animal ne ɓangaren dabbobi ne, mu yi nazari akan wannan halittar, mu kalle ta da idon basira, mu ga da me da menene a cikin jikinta, tsarin zubin halittar da aka yi mata na zahiri wanda ido ke iya ganin sa. To wannan ilimin yana ɓangaren morphology. Sai kuma abu na gaba shine anatomy. Anatomy shi ma yana daga cikin rassan ilimin biology wanda yake magana akan halitta ko kuma abu mai rai, plant ne ko animal ne, amma a duba cikin halittar, a yanka shi, a ga da me da me ya ƙunsa a sassan jikinsa. Bayan an feɗe ko kuma bayan an buɗe an gani tsakiyar halittar, an gano kaza a sassan kaza, an gano kaza a sassan kaza. Shi ma wannan ɓangaren reshe ne na biology. Sai kuma na gaba shine physiology. Shi kuma physiology shi ma reshe ne na biology wanda yake magana akan amfanin halittu ko kuma amfanin gaɓoɓin da ke jikin abu mai rai. Abin ya kasance plant ne ko kuma animal ne. Misali, mu duba mu ga meye amfanin zuciya a jikin mutum, meye amfanin ƙoda, meye amfanin hanta, To, da dai makamantansu, wani yana ɓangaren ilimin physiology na biology. Sai abu na gaba wanda shi ma yana da cikin rassa na ilimin biology, wato genetics. Genetics shi ma reshe ne na ilimin biology, amma yana shi magana ne akan yaya iyaye suke kamanceceniya da 'ya'yansu, ko kuma yaya ake samun bambanci tsakanin iyaye da 'ya'ya. Me yasa yaro yake kama da iyayensa? Me yasa baya yi? To, da haka ilimin samun ko kuma ilimin sanin gado da ke faruwa tsakanin 'ya'ya da iyaye ana kiran wannan ilimin da suna genetics. To, a taƙaice waɗannan su ne rassa na ilimin biology. Gaba a cikin darasinmu za mu ɗauki kowane sashi nasu ɗaya bayan ɗaya, mu yi cikakken bayani a kansa yadda kowa zai fahimce shi da yardar Allah. To, bayan mun gano ma'anar ilimin biology, na gaba shine scientific methods. Scientific methods, kamar yadda muka sani, ilimin science ilimi ne da sai an tsaya an yi nazari, an yi bincike, an samar da hujjoji da gamsassun bayanai akan abin da aka yi bincike a kansa kafin a fito da shi ga al'umma kowa ya karanta. Dole sai an bi wannan matakan na scientific method. Ba haka kawai mutum zai zo kirkiro magana ya faɗe ta ba hujja, ba dalili, ba bincike, ba kuma gwaji da practical akan magana kuma a karɓe ta a science ba. Da haka scientists sun fitar da tsare-tsare wanda dole sai ka bi wannan tsarin kafin ka kawo magana a karɓe ta a tsarin kimiyya. Wannan tsare-tsaren na farko za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu yi magana a kansu. Abu na farko shine akwai make observation. Idan kana so ka isar da saƙo ko kuma ka bayar da bincike da ka yi akan ilimin kimiyya, abu na farko da za ka fara yi shine ka je ka yi make observation. Shi make observation ana yin sa ne ta hanyar duba da nazari ga halitta. Misali, ka je ka kalli bishiya, sai ka yi nazari ka ce, me yasa bishiyar nan ta girma? Ta yaya ta girma? Kuma yaya take ta girma ɗin? To, wannan hanyoyin da ka gani yana faruwa kan bishiyar, binciken da zaka tabbatar da zaka bar wa al'umma shi ne zai tabbatar da hanyar da zaka cimma burinka na samar da scientific method. To, idan ka yi bincike akan bishiya, sai ka gano wannan bishiyar tana girma ne ta hanyar amfani da hasken rana. Kaga wani abu na farko da ka fara shi ne make observation. Abu na biyu kuma, sai kuma ka zo ka yi design. Design and experiments. Idan har ka tabbatar bishiya ba ta girma sai da hasken rana, to ka zo ka ƙawata aikin naka ta hanyar samar da hujjoji da al'umma za su gamsu da su. To, za ka ƙawatar da wannan aikin naka ne ta hanyar nemo kayayyakin practical da za ka yi su a aikace yadda kowa zai iya gani kuma kowa zai iya gamsuwa da wannan abun naka. Misali, ka je ka samu 'yar ƙaramar tukunya haka ko ɗan ƙaramin gwangwani, sai ka shuka bishiya a cikinsa. Ka shuka bishiya a cikin gwangwani, sai ka samo guda biyu, gwangwanin iri ɗaya da bishiyar a jiki. To, sai ka ɗauko wannan bishiyar, sai ka samu ƙaton kwali haka, sai ka sa A a jiki, ɗaya kuma ka sa B a jikin wannan kwalin. Idan ka ɗauko bishiyarka ka saka ta a cikin wannan kwalin na A, wannan kuma ka saka ta a cikin kwali na B, sai ka yi ƙofa, ka yanka kwalin, nan ma sai ka yanka shi.
Amfanin wannan ƙofa shine hasken rana ya dinga shigowa. Idan ya shigo, zai dinga dukan ganyen bishiyar. To a bishiya da kai wa alamar B, za ka saka ɗan wani abu mai ɗan juyawa, za ta dinga juyawa ita kaɗai, tana zagaya, tana zagayawa. Wannan kuma ka bata kada ta dinga juyawa, sai ka zuba ido akan binciken da ka yi. Insha Allah, bayan an kwan 2 za ka ga wannan bishiyar mai alamar A wacce ba ta zagayawa, bishiyar ta lankwashe haka. Za ka bishiyar ta lankwaso haka, wato ta biyo inda hasken rana yake. Ita kuma mai alamar B za a ganta ta tsaya a miƙe, saboda juya wanda take yi ya sa hasken rana yana taɓa kowane sashi na jikinta. Ita kuma wancan iya sashi ɗaya ne ke samun hasken ranar. To da haka bishiyar ta biyo hasken rana. To wannan tsarin da ka yi, ka ƙawata bincikenka, ka rubuta shi, ka bayar, za a je a gwada shi, za a jarraba a gani. Shin abin da ka yi bayani a kai haka yake? Idan abin da ka yi bayani a kai ya tabbata, to wannan abin naka ya yi, an gamsu, kuma ka ɗauko hanyar zama scientist. Amma duk da haka ba za ka zama scientist ba tukunna, sai binciken da ka gabatar ka yaɗa shi ga sauran masana na duniya, ba masana na unguwarku ba ko na layinku ba. A'a, nahiya nahiya za ka tura shi, kamar nahiyar Turai da nahiyar Asia da nahiyar Amurka, za a kai musu su jarraba wannan binciken. Idan suka jarraba suka ga abin da ka faɗa ka yi, su ma sun yi kuma ya tabbata, to wannan abin naka ya zama accepted. Shi ne za a tafi mataki na uku. To waɗannan matakan su ne matakan da mutum zai bi wajen tabbatar da kasantuwar abu a kimiyyance kenan. To idan har abun nan ya riga ya tabbata, akwai wasu yarurruka ko kuma wasu kalmomi da ake amfani da su a harkar kimiyya wajen baiwa bincikenka matsaya. Ya yanayin ƙarfinsa yake, ya inganta ko bai inganta ba, mai rauni ne ko mara rauni ne. Wannan kalmomin guda huɗu da ake amfani da su a science, idan binciken ka ya kai makura na ƙarshe, to duk duniya ta karɓe shi kuma ba zai taɓa canzawa ba. Na farko akwai hypothesis. Na biyu akwai theory. Na uku akwai law and principle. Idan mutum ya yi bincike a harkar science, binciken da ka yi zai tsaya ne akan waɗannan matakan guda uku: ko ya zama hypothesis, ko ya zama theory, ko ya zama law da principle. To idan magana tana matsayin hypothesis, a wani mataki take? Shi hypothesis, abin da ake magana hypothesis ko kuma abin da yake nufi shine ka bayar da cikakke kuma gamsasshen bayani akan abin da yake faruwa naturally daga Allah ne. Wannan bayanin da zaka bayar, kai bayani yadda ya kasance ko kuma yake faruwa. Bari na baku misali. Ka ɗauki photosynthesis, wato yadda bishiya take samun abincinta, ko yadda bishiya ko kuma tsirrai suke cin abinci. Suna cin abinci ne ta hanyar photosynthesis. To wannan bayanin da ka bayar, ka rubuta shi, shine a matsayin hypothesis. To idan hypothesis ɗinka ka ba da wannan bayanin, an je an jarraba shi, an yi la'akari da hujjojin da ka bayar a cikin bayanin naka, an jarraba shi, aka tabbatar ya tabbata, to wannan hypothesis ɗin ya koma theory kenan. Za mu kira shi da suna theory. Shi kuma theory za a je a ƙara tsananta bincike fiye da wanda aka yi akan hypothesis. Idan aka tabbatar ba samu matsala ba, ba samu mushkila ba, to wannan binciken naka ya zama law ko principle. Idan kuma magana ta zama law ko principle a science, To ba ta canzawa. Da haka duk abin da ya kai matsayin law ko principle ka je kai bincikenka, sai dai ka ɗora akan nasu. Ina fatan kun gamsu da wannan takaitaccen bayanin da na yi akan shimfiɗa game da ilimin science da kuma ilimin biology. A darasinmu na gaba, idan Allah ya kai mu, za mu zo mu yi bayani akan rabe-raben halittu da kuma hanyar da ɗalibi zai bi ya je ya bincike da kansa, ya tabbatar da binciken har ya kai wa duniya ta karɓa. In ta karɓa kuma, shi kenan, shi ma zama scientist. Amma haka kan kana matsayin ɗalibi mai karatu akan science, baka zama scientist ba. Na gode.